العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Wannan shi ne darasinmu na huɗu ko uku ne? Darasinmu na uku a karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar babban malami Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Idan ba manta ba, za mu tashi hadisi na biyar, hadisi Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, wanda ma yake cewa wa an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: idza kana al-ma'u qullatayn lam yahmil al-khabath, wa fi lafdhin lam yanjus. Akhrajahu al-arba'atu wa sahahahu Ibn Khuzaimah wal Hakim wa Ibn Hibban. Malaki cewa ana Abdullahi bin Umar, an karɓo daga sahabin Annabi alaihi salatu wassalam, wanda shine Abdullahi bin Umar dan Umar ibn al-Khattab, wanda yana ɗaya daga cikin sahabbai waɗanda aka yi yawan rawaito hadisa Annabi alaihi salatu wassalam daga gare su. Qala Abdullahi bin Umar yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah alaihi salatu wassalam yana cewa idza kana al-ma'u qullatayn, idan ruwa suka kai tulu biyu ko ka ce randa biyu, lam yahmil al-khabath, to ba sa karɓan kazamta, ba sa karɓan najasa. Wa fi lafzin, a wani lafazin ya ce lam yanjus, ba za su najastu ba, ba za su manto najasa. Al-khabas din shine an-najasu din kenan. A inda yasa qullatayn, wanda suke da wannan nuska za ku ga ya sa lamba ta huɗu, yake cewa a ciki al-qullatu, qala al-Khattabi: qad takunu al-qullatu al-ina'u as-saghir alladhi taqilluhu al-aydi. Idan aka ce al-qulla, tana iya zamantowa ɗan ƙaramin mazubi, ɗan ƙaramin kwano wanda hannaye yake iya ɗauka, hannaye yake iya riko. Wa yuta'ata fihi shurbu kal kizan wa nahwiha, wanda ana umarni da su ma wajen shan ruwa, kamar irin koguna da sauransu. Ɗan ƙaramin mazubi da ya kake kama ɗan moɗa ko abin da ya kama da haka. Yace wa qad takunu al-qulla, haka al-qulla tana iya zamantowa al-jarratul kabira, tukunya wadda take mai girma, randa mai girma, allati yaqilluha al-qawiyyu min ar-rijal, wanda mai ƙarfi daga cikin maza ke iya daga ta. Sai ya ce illa anna makhraj al-khabar, sai dai makullar wannan hadisin qad dalla ala anna al-murada bihi laysa an-naw' al-awwal, an-naw' al-ula. Sai dai salon da wannan hadisin ya zo da shi ya nuna ba al-qulla ta farko ake bihi ba, irin ɗan ƙaramin mazubin da mutum zai ɗauka da hannu ya sha ruwa ko abin da ya kama da haka. Wato al-qullatu a nan sai ya zama to me, ka ce randa, karhi. An san karhi ko? An san randa? Ha?
San randa ma.
Ha?
Randa ita ce babban nan. Karamar nan ko?
Eh.
Karhi shi ne babban.
Yawwa.
Wanda nake kaya daga ƙaramin.
‘Yan ƙanana ƙanana, ‘yan 11, 12, 15 ɗin nan, ban ce ba za su tukunya talakawa da wanda da ciki ake zuba ruwa ana sha da sauransu. Karhi kenan.
Karhi ƙarami. Ƙarami shi karhi. Akwai babban nan. Ƙarami shi karhi.
Wannan tahdidin da kuke dai, kar mu shiga sosai, amma galibi aka ce abin nan tulu shi ne wanda matan nan ke ɗauka galibi su je su ɗauko ruwa da sauransu. Yawwa, tulu kenan. To kaga shi tulu bai yi girman karhi ba. An fahimta? Yawwa. Turancin ne ko mu ce bokon zamanin ta yi yawa, abubuwa na al'adu duk an fara manta da su. Na yi mamaki kwanan baya akwai wanda muke karatu da shi, na tambaye shi cuku. Cuku, ya ce bai san cuku, ya ce tanka cuku, wanda ya ce bai san cuku ba. To kaga ya akwai magana kenan. Shi yasa idan kai kana da ɗan abubuwan nan na da da aka ɗan sani, kana da ɗiyanka, ka san ɗan gwaggwada musu, saboda zuwa gaba abubuwan nan kuce mutane za su, sai sun koma zama tarihi. Tayyib, kenan idan ruwa suka kai karhi biyu, To lam yahmil al-khabath, ba su ɗauka al-khabath, wanda al-khabath din shine zuwa Allah ya ce lam yanjus, ba su zamantowa najasa. Kenan yanzu wannan ruwan, wannan hadisi din, da yawa daga cikin malamai sukan ce kamar ya ba da ma'auni ne, duk ruwan da suka kai karhi biyu din, to kenan sunansu ruwa masu yawa, daga biyu zuwa sama ruwa masu yawa kenan. Abinda ya yi ƙasa ga biyu, to sai su ce musu ruwa 'yan kaɗan. An fahimta? Kenan gini kan wannan sai su ce ruwa masu yawa in najasa ta shiga a cikinsu ba ta tasiri saboda ruwan su yi ƙaryansu. To waɗansu daga cikin malamai sai su ce to duk abin da bai kai ƙullatai ne ba, to in najasa ta shiga a ciki kenan ta yi tasiri a kan shi kenan. An fahimci wannan? Da haka abubuwan da suke shiga a cikin ruwa malamai suna kasafta su ne gida biyu. Akwai abin da najasa ne, kamar hitsari misali, bawali, bayan gari, jini, waɗannan dukkan su najasa ne. Idan suka shiga cikin ruwa suka lalata ruwan, to kaga waɗannan ruwan sunan su ne ruwan da sun ɗauki hukuncin najasa. Ba za ka yi wani da su ba a ibada, ta yadda ba za ka yi arwalla da su ba, ba za ka yi wankan janaba ko a yi wankan jinin haila ko jinin biki, ko kuma a wanke, ko kuma misali a ce za a kama ruwa da su, saboda me? Su karan kansu najasa ne. Haka ba aiki da su cikin al'ada. Babin al'ada shine misali mata da ke wanke-wanke a cikin gida, ba za a ɗauko ruwa masu najasa ba a ce a wanke ma kwanan da za ka ci abinci da su, da za ka ci abinci da shi. Ko kuma misali za ka wanke tuwonka, ba za a ɗauko ruwa masu najasa a ce a wanke ma kaya da su ba. Kenan ruwan da suka canzu da najasa, har ɗanɗanonsu ya sake, ko iskansu ya sake, ko kalarsu ta sake, su ba aiki da su la cikin al'ada wala cikin ibada. Wannan ɓangare na farko kenan.
Wata hukuncin jini. Hukuncin jini.
Jini najasa ne ma, ko ma wani iri, ko ma wani iri.
Wani shi. Na nama ko mai
Yanzu ka yanke rago, jinin da ke kwararowa ɗin nan, yawwa, shi mai gudana wannan.
wannan mai gudana
To amma wanga ɗan shi za ka ɗauko nama yana da gare shi, ai wannan afallahu amma salafa, wannan ma'fuun anhu al-yasir, ɗan kaɗan ɗan kaɗan daga cikin jinin nan, wannan ana mutu afuwa kai.
akwai wanda.
Amma jini mai kwararan nan sai aka taro shi, an zo za a je a zubda, sai ya faɗa cikin so mai ruwa, kaga shi kenan ruwan sun zama najasa. An fahimci wannan? Ko jinin al'adar mace.
Madara ba cikin mata ta yi.
Kayi gogawa ne. Yanzu ina magana ne kashi na farko, ruwan da najasa ce ta shiga ciki. Na'am.
Akwai masu tara jini sai su dafa shi.
Su yi mi da shi kenan?
Su ci shi na bisan.
A to najasa ne, ba a cin najasa, haramun ne a ci shi. Kamar a tara jini daga baya ka soye, a wannan ai shi ne kamata a ce ma maye ai. Tara jini kana cin wannan mai take da malam. Maye kenan. To amma idan najasar ta shiga cikin ruwa, ruwan ba su da yawa, amma kuma bata iya canza kalarsu ba, bata iya canza ɗanɗanonsu ba, bata iya canza iskansu ba, kaga yanzu ruwan ba su lalace ba, amma dai yan najasar nan kaɗan da ta shiga ciki ke sa malamai sai su ce aiki da su makaruhi ne. In dai akwai waɗansu da ba su ba, to kada ka yi aiki da su. Amma in babu waɗansu sai su, to ba makaruhi ba ne a nan ka yi aiki da su, saboda yanzu ka buƙace su. Kamar misali mutum ne ya ɗauko son wanka zai yi wanka, bokitin wanka zai yi wanka, sai misali hitsari ɗan ɗiga a ciki, ɗan kaɗan ɗin nan da ya shiga bai kai ya canza ruwan ba, la iskan su wala kalar su wala ɗanɗanon su. To amma ka ga me aiki da su a irin wannan halin, malamai musamman fuqaha na Malikiyya su ce makaruhi. Wannan abin da ya shafi ruwan da suke da najasa ke, ruwan da najasa ta shiga. Akwai lokacin da abin da yake shiga cikin ruwan ba najasa ba ne. To wannan komai da komai da ka sani da ba najasa ba, daga cikin ababen da ba su da alaka da ruwa, to in ya shiga shi ne ake magana kai. Kaga madara ta shiga ciki, gumba, nono, ko ma mene ne, misali zoɓo ko a ƙulƙula shi cikin ruwa, kaga wannan duk abu ne wanda yake mai tsarki. Ruwan misali petrol ya dan shiga cikin ruwa, essence, kaga duk ba najasa ba ne. An fahimta? Kenan duk abin da ya shiga cikin ruwa wanda ba najasa ba, to irin waɗannan ruwan malamai suna kasa su ne gida uku. Kashi na farko, wanda abin da ya shiga cikin ruwan ya canza kamannin ruwan har ba a iya kiran shi ma da sunan ruwa.
Yanzu gumba ka ɗebo ka saka a cikin ruwa ka dama, yanzu in an zo ruwa za a ce ko ruwan gumba, sai a ce ruwan gumba. To wannan baka rola da su. Aka ɗauko, ka ɗauko ware zoɓo aka zuba cikin ruwa, aka kaɗa aka zuba sigari kana sha, za a ce shi kake sha ba ruwa kake sha ba. Irin wannan ba aiki da su. Ko kuma ruwan da madara aka zuba madara cikin su har ta yadda in ka gansu za ka ce ruwan madara ne ko ruwan hora ko abin da ya kama da wannan. Wannan kaga su ba ibada da su, amma al'ada za ka yi umarni da su, za ka sha abinka da sauransu. An fahimci wannan. Sannan na biyu, ruwan da waɗannan ababen suka shiga a cikinsu, ruwan da waɗannan ababen suka shiga ciki amma ba su canza kalar su ba, ba su canza ɗanɗanon ba, ba su canza iskan ba. Madara ta ɗan shiga cikin ruwa ta yadda da an gani kalar ta bai canza ba, ɗanɗano bai canza ba, iska bai canza ba. Su ma waɗannan ruwan duk malamai sun ittifaki babu laifi kai aiki da su a ibada da al'ada. Kamar yadda na farko wanda da ruwan da abin ya shiga cikin ruwan ya canza ruwan har ya canza mai suna, shi kuma duk malamai sun ittifaki cewa mai asali ba ibada da su. To yanzu na tsakiya shine yake da maganganu tsakanin malamai, shine abin ya shiga cikin ruwa da an ga abu ana sanin wani abu ya shiga ruwan nan ba, kalar bata canza ba gaba ɗaya, amma da an gani ana sani. An fahimta? Kamar yanzu misali an zuba ruwa a cikin bidon mai, da ka ɗebo duk wanda ka tambaya wannan mene ne, za a ce ruwa ne saboda ba su tashi daga zama ruwa ba, amma kuma ga man nan kana ganin shi. Ko gumba ta ɗan shiga, misali an gama wanke, an dama gumba cikin roba, an juye ko an shanye, sai ka zo ka zuba ruwa, da an zo za a ga wani gumban ne. Su ba za ka iya cewa ba iskansu ko ɗanɗanonsu ya sake gaba ɗaya, kun ba za ka iya ce sun tashi suna nan ba ruwa na asuli. To wannan ne malamai suke saɓani a kansu. Su ma sahihiya ana kiransu ne, ana kiransu ruwan da ake tsalki da su, wanda ta ce magana sahihiya wanda da yawa daga cikin muhaqqiquna akan wannan suke, su Shaykhul Islam da makamantansu akan wannan suke. Suna kawo hujja da hadisi na al-Imam an-Nasa'i da yake cikin as-Sunan, ɗaya daga cikin mata Annabi alaihi salatu wassalam, idan ba manta ba Ummu Salama, take cewa Annabi alaihi salatu wassalam ku dace suna da wani kasko wanda suke dama gumba ko kuma hura a ciki, kuma a ciki aka zuba ruwa kuma suke wanka da shi. An fahimta? Kenan irin waɗannan ruwa wanda ba su yi tashi daga sunan ruwa ba, ya halatta kai aiki da su. Kenan ga ruwan da sabulu ya shiga ciki bai gama canza su ba, madara ce ta shiga bai gama canza, da sauran abubuwan nan dai duka, wannan duka hukuncin su hukuncin tsarki. An biya bashi yanzu ko Alaji? Yawwa.
Ya kama Allah. Yanzu kaman mu mazauna daji.
Na'am.
Ka san tafkin nan raƙuma suna shiga ciki su yi tsari, jakai su yi tsari.
Eh. Yawwa.
Wani bi ma ruwan nan in za ka shan su, kana jin warin tsarin dabbobin nan. Ga kana magana.
In dai kamar baki-bakin inda suka yi ɗin ruwan sun tashi daga asulinsu, ha? To sai ka nemi inda yake nesa ga tafki, inda ruwan suna na asali, wannan bai zo ya canza shi ba. Tunda asali akwai hadisin da asali na Umar da ya zo sai dai bai inganta ba ne, cewa Umar sun zo za su sha ruwa, za su yi unwani da su a tafki, sai wani yake tambaya yake cewa kai mai tafkin nan, wato wanda yake tsaye kusan shi, dabbobi na shan ruwa na Umar ya ce ƙyale shi kar ka gaya mana. To sai dai asalin bai inganta ba ne. Kenan wannan gini kan wannan sai mu koma ga asalin ka'idar ruwan da ba su canzu ba daga asalinsu ana aiki da su, ko da dabbobi sun zo suna sha, a ko dai suna shiga, in dai ba su canzu ba daga asulin to wannan ba su da laifi. Amma in sun canzu daga asulin to wannan sun tashi daga asulin ka'idar da aka saba kenan. An fahimci wannan? Bai iya. Sannan sai hadisi ya gaba. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Hurairah Allah ya kara mishi yarda, annahu qala, Abu Hurairah yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi alaihi salatu wasallam yana cewa la yaghtasil, lamun din na yi mata sukuni shi yayi dan lamun nahi ce, la yaghtasil ahadukum, kada ɗayan ku yayi wanka fil ma'i da'imi, a cikin ruwan da suke tsaye wuri ɗaya wanda ba su gudu, Ruwa ne a tsaye wuri guda. Wa huwa junubun, kuma yana da janaba. Yace akhrajahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Idan aka ce al-ma'u da'im shine alladhi la yajri, ruwan da ba su gudu. Hadisan guda uku ne suke da alaka da wannan, in muka gama su za mu yi bayani gaba ɗaya. Sai ya ce walil Bukhari, a riwaya ta Imam Bukhari ya ce la yabulanna ahadukum, kada ɗayan ku yayi tsari, fil ma'i da'im, a cikin ruwan da suke tsaye wuri guda, alladhi la yajri. Idan baka san ad-da'imu ba, to su ne alladhi la yajri, ruwan da ba su gudu. Thumma yaghtasilu fihi, sannan kuma ka shiga ciki kai wanka. Ka zo ka yi tsari cikin ruwan, kuma daga baya ka ƙara shiga kai wanka a ciki. Wannan ita ce wannan riwaya take hana. Wali Muslimin, a riwaya ta Muslim, minhu, ay thumma yaghtasilu minhu. A can thumma yaghtasilu fihi, kada ya shiga ciki yayi wanka. Riwaya ta Muslim sai ya ce wali Muslimin minhu. Riwaya ta Muslim sai ya ce kuma kada ka ɗebo ka ce za ka yi wanka. Wato baka shiga ba, amma ka ɗebo ka ce za ka yi wanka. Ka zo ka yi tsari cikin ruwa, ka shiga ciki ka yi wanka. Wannan shine riwayar Bukhari ta ce sun mai tasiru fihi, an hana ka kai wannan. A ka yi tsarin sai ka ce to ba zan shiga, bari in kwanho in yi wanka a waje. Shi ma wannan riwaya ta hana ka. An fahimci wannan? Wali Abi Dawuda, a riwaya ta Abu Dawud ya ce wala yaghtasil fihi, kuma kada mutum yayi wanka a ciki, minal janabati, wankan janaba. Waɗannan hadisai da malai ya kawo, hadisi na farko, la yaghtasil ahadukum fil ma'i da'i, kada ɗayan ku yi wanka a cikin ruwan da ke tsaye, huwa junub, yana da janaba. Kaga nan ba ce in yayi tsari ba, ruwan da suke tsaye aka ce kada yi wankan janaba a ciki. Abinda wannan hadisi ya nuna ke. Na biyu, kada ɗayan ku yayi tsari a cikin ruwan da ba su gudu, sannan ya shiga ciki ya yi wanka, ko ya ɗebo ruwa daga ciki ya ce zai wanka. A riwaya ta Abu Dawuda, kada ya yi wankan janaba a ciki. Wannan riwaya ta Abu Dawuda mun take nuna kada ka yi tsari cikin ruwa sannan kuma ka yi wankan janaba. Hadithin Abu Hurairah kuma, kada ka yi wanka a cikin ruwan da ke tsaye ka ce za ka yi wankan janaba ba tare da an yi zancen mai tsari ba. To muhara da hadisin Abu Hurairah nan da Annabi ya ce la yaghtasil sallallahu alaihi wasallam, la yaghtasilu, da inda ya ce la yabulanna, da ya ce wa la yaghtasil fi, duka la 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 ɗin nan, ha, akan ce musu lamun nahi, lamun din da ke nuna hani, lamun din da ke nuna hani. Shi kuma ka'ida Annabi alaihi salatu wassalam in yayi hani akan ɗauke shi a babin haramci ne. An fahimta? Duk da da yawa daga cikin malaman usul sukan tantance su ce hanin Annabi alaihi salatu wassalam wanda yake da alaƙa da babin ibada, to wannan yana nuna haramci. Hanin Annabi wanda yake da alaƙa da babin al'ada, wannan karhanci yake nuni. An fahimci wannan? Yawwa. To a nan Annabi alaihi salatu wassalam ya yi hani. Malaman da suka kalli hanin a sake suka ce to kenan haramun ne. Haramun ne mutum ka zo ka yi hitsari cikin ruwan da ba su gudu, ruwan nan suna da yawa ko kuma in kaɗan ne. Sannan suka ce haramun ne ka shiga cikin ruwan da ba su gudu ka ce za ka yi wankan janaba, wannan ruwan ‘yan kaɗan ne ko suna da yawa, ka yi hitsari cikin ma ko ba ka yi hitsari ba. Akan wannan suka ɗauki hani. To amma a nan hadisin farko da ya ce wa huwa junubun, kana da janaba. To in baka da janaba ha? Ban shi ba. A'a, ba sha muke magana. Yanzu kawai kaddara ka zo za ka wuce sai ga wani ɗan tamki ne wanda bai gudu, ba ka yi tsari ciki ba, ruwan da tsaye ba su gudu, kuma sai ka ce kawai bari ka watsa ruwa.
Ya halatta.
A?
Ana shiga.
Ban shi ba.
Ana shiga.
To ana an ce la yaktasil ahadukum fil ma'i da'imi, sai aka ce wa huwa junub.
Yana da janaba.
Yana da janaba. Tayyib, can da ya ce wala la yabulanna ahadukum fil ma'i da'imi alladhi la yajri thumma yaghtasilu fi.
Saboda haka malamai suka zo sharhin waɗannan hadisan, suka ce in ka kalli hadisan nan da kyau, akwai lokacin da haɗa abu biyu suke yi, akwai lokacin da abu guda ake haɗa. Wannan hadisin Abu Hurairah na farko, kawai abin da aka ce ruwan da suke tsaye kada ka yi wankan janaba a cikinsu. Me yasa annabi ya ce wankan janaba? Suka ce kharaja makhrajal ghalib, saboda galibi abin da ke tilastar da kai wajen neman ruwa shine wankan janaba. To shi ma an hana ka balle wankan, balle wankan al'ada. Shi da an na ibadar da dole ka yi, shi ma an ce kada ka yi, balle kawai sanyi kake so ka yi. An fahimci wannan? Da haka nan sai su ce da mai janaba da mara janaba duk sun shiga ana. Nan kuma da aka ce kada ɗayan ku yayi hitsari a cikin ruwan da ba su gudu, ya shiga ciki yayi wanka. Suka ce da wankan janabar da marar janabar duka ɗaya ne. Saboda in na janaba ne, mai yiwuwa hitsarin nan da ka yi, in ruwan ba su da yawa zai iya tasiri kansu. To in ya yi tasiri kan ruwan, ai in ka shiga kai wanka ko ba na janaba ba ne, kai ma za ka ɗauko najasa. An fahimta? Idan kuma ruwan suna da yawa, to mai janaba ma an ce kada ya shiga ya yi wanka, balle kai da kake so ka yi sai. Kenan kowanne da cikin su hadisin ya hana. An hana ka kai hitsarin kadai ba tare da kai wanka ba. An hana ka kai wankan janaban a ciki. An hana ka kai wankan da ba na janaba ba. Kuma an hana ka ka haɗa biyu da hitsarin da wanka a ciki. Wankan kuma kowane iri. Kenan duka waɗannan ababen hadisan sun hana su. To amma da annabi ya ce kada ɗayan ku yayi hitsari a cikin ruwa. Shine yan zahiriya su Ibn Hazm kenan ko suka ce ciya akai kada ka zo kai, in ka yi a kwalba ka zo tsalalala ka tsalala, ka ce ba kai laifi ba. Kaga wannan takallufi ne ko? Wannan magana ta yi nisa da yawa. Ai miye ake so? Ruwan ne abba su su haɗu da fitsarin. Da kai da ka zo kai yi shi kai tsaye, da wanda ya yi ganga ya zo ya zuba, duk an haɗu abu ɗaya, shi ne saka fitsarin cikin ruwa. An fahimci wannan? Kun san yan zahiriya wani lokaci mazhabar ta sosai a hankali. Wani lokaci nisa suke yi sosai. Duk da wani akwai fatoyinsu da suna yi magayu sosai. Akwai fatoyinsu da suna ma a babin neman aure da sauransu. In gayu ya haɗu fatawar yan zahiriya, to sai ka ji ana ta hamdala ana gode ma Allah. Ya zuwa waɗansu babukan kuma sai ga an gudu saboda ba ta gyaran su. To sannan nan da annabi ya ce la yabulanna, me ma'anar la yabulanna? Hitsari ko? To sai mutum yi bayan gari. A? In bayan gari mutum ya yi, da bayan gari da hitsari wanne ya muni? Bayan gari ya yi muni. Da haka shi ya shiga a ciki min babu aula ke, ya yi cancanta. Sannan da ya ce allazi la yajri, ruwan da ba su gudu. To in suna gudu ba? Ha? Kaga in suna gudu ko kayan hitsarin bai abun nan, bai cutar da, bai cutar. Shi yasa in suna gudu ba a cewa kayi laifi. In suna gudu ba a cewa mutum ya yi laifi. To amma muƙaddara.
Da na tsuntsu, da na tsuntsu bayan gari.
Ha? Mi kenan? A to shi tsuntsun wa zai sa mai doka? Hawa malam. Kada ka sa mutanen musu mana dariya mana.
A gani na ne wani tsuntsu ya yi tsari kuma ya
Bai cutarwa tun da galibi tsarin nasu ba wani abu ne ba galibi. Kar ka ba da mun malam. Yawwa. Ka bar mu mu tashi lahiya. A kai dai yanzu. An satara musliman. Yawwa. Tayyib. Sannan da hadisin yake cewa alladhi la yajri, muka ce wanda suke gudu, idan zahirin hadisi ya nuna cewa babu cutarwa. To amma mukaddara an ce kada yayi wankan, ba annabi ya ce kada yayi ba alayhi salatu wassalam, kada mutum yayi wankan janaba. To kaddara sai mutum ya je yayi wankan janaba, ga ruwa ba su gudu, na ɗaya kenan, ya je yayi wankan janaba a cikin su, kuma annabi ya hana shi alayhi salatu wassalam. Ko ba su gudu an yi tsari ciki kuma mutum ya wankan janaba ciki. To yanzu me hukuncin wankan shi? Za mu ce wankan ya yi amma ya yi saɓo, ko ya yi saɓo kuma wankan bai yi ba.
Na ababai biyu ne an hana ka. Idan muka ɗauki maganar malaman suka ce hanin nan na haramci ne, kenan in ka shiga kai kayi haramu. To amma mutum yana iya yi haramu kuma ibada ta inganta. Bari ba da misali. A cikin sallah, yana cikin sallah, an yi ruku'i sai shi kawo goma wani ta faɗo. Ashe shi daga nan yana ta hararar abu. Ana zuwa sujada sai ya biya da ita. Aka yi assalamu alaikum, assalamu alaikum, kawai ɗaura fuska ya sha koko, ya yi ma kunu kawai ya hita. Me hukuncin sallar shi? Sallar ta inganta, amma satar da ya mice ce haramun ne. Wannan na ba da shi misali ka ya ba da dama cikin ku ya ba ku dariya ko? Wallahi akwai wanda ya ce ma akwai wanda ya mai haka. Ya ce shi tsananin abun ya ba shi mamaki, ya ce kasa magana. Ya ce sun yi ruku'i kawai sai kuɗin suka gangaro suka faɗi. Ya ce suna sujada kawai sai ga mutum ya huce da kuɗin nan. Ya tashi da su. Ya ce tsananin abun ya ba shi mamaki. Ya ce wallahi da aka gama sallah kallon shi kawai ya kasa mai magana. Kuma ya ɗan tsaya ya ma hannayen shi haka, subhanallah, subhanallah, kuma ya tashi ya nuna. To kaga yanzu wannan me hukuncin sallah? Sallar shi ta yi. Amma me yayi? Ya aikata sabo a cikin sallah. Ko misali irin masallatai da za ga gaban su babu alƙibla. Mutum yana cikin sallah kawai sai ga wata tana wucewa. Ijiya ɗaya a sujada, ijiya ɗaya a wurin sujada ɗaya kuma yana hararan wata. To kaga nan ba za a ce sallar shi ta ɓaci ko? Yawwa. Shi yasa yana da kyau masallatai nan gaban na azarruhin su, musamman irin masallatai da bakin kasuwa ko bakin titi wanda ana kai da komowa. Ko ba dan saboda mata wani lokaci wani abu zai biyo wanda zai ɗauki hankalinka. To kenan idan mutum ya je yayi wankan, a nan sai mu koma ma ƙa'idar da muka karanta, ƙa'idar ruwa. Idan mutum da ya yi wanka a cikin ruwan nan, ruwan nan suna da yawan da ko da an yi hitsari a ciki, hitsarin bai isa ba ya canza kalarsu ko ɗanɗanonsu ko launinsu, sai mu ce wankan ya yi tare da ya saba ma annabi alaihi salatu wassalam. Amma idan ruwan ɗan kaɗan ne, ta yadda kamar misali ɗan rame ne ruwa suka taru a ciki, ya shiga ya wanka, kuma ya zamanto an yi bayan gari ya yi tasiri a kai, to a nan kaga wankan shi bai yi ba, kuma sai ya ƙara ma wanka na biyu, saboda yanzu ya kwashi najasa, wato sai ya wanke wannan najasa. Ko kuma mu ce alal akalla wankan shi bai yi ba, dole sai ya je ya sake sabo. Kaga yanzu ga waccan janaba kuma ga najasa ya ainihin kwasa maka shi. To wannan duka wannan yana da cewa wanda malamai ke tattauna a babin a cikin waɗannan hadisai. Sannan da annabi ya ce thumma la yaghtasilu fi, to me hukunci arwalla da su? Inda an ce kada kai wanka, to sai kai arwalla. Shi ma har yanzu za mu koma ka'idar ruwa. Ha? Sai mu ce asali ba za ka yi wanka a cikin da annabi ya hana unwani da ruwan ne alaihi salatu wassalam. Amma idan kai arwallar, in dai ruwan suna nan kan ka'idar da muka yi bayani, sai a ce arwallar ka ta yi. In ba su kan ka'idar kuma sai a ce arwallar ba ta yi ba, tare da cewa ka saba ma annabi alaihi salatu wassalam. Duk da cewa wani lokaci za ka iya samun ruwa masu girma sosai, an fahimta, wanda suna da yawa, irin yawan nan wanda ya yi yawa sosai, to wannan ba hana kai umarni da su, sai dai tsarin kawai za a hana. Yanzu wannan da ke Tabalak suna gudu? Ha? Ba su gudu ko? Yawa, to amma kaga yanzu irin waɗannan ruwan za ka ce mutane kada su yi wankan janaba a ciki, ko a ce kada ka yi arwalla a ciki? Sai dai wanda ya zo yin hitsari za a hana, a ce mishi kada ya yi hitsari a ciki. Ko waɗannan da akwai nan sama su alabo da su mene ne, za ka suna da yawa sosai. Wannan da muka shi na kwanan baya nan alago ake, su ne ke cewa alago in ta gibbo. To kaga wannan suna da yawa. Ko ka zo ka yi tsari cikin ma wanda yake gabas, dan ka zo ka yi tsari ciki wanda yake yamma bai ma san me kai ba, saboda suna da yawa. To wannan duka me yake nuna mana? Na ɗaya dai yana nuna musulunci yana kula da tattalin abin da ake amfani da shi. An fahimta? Ruwa ba ni tsammanin akwai abin da ya kai ruwa yawa duniya. Akwai malaman babu ko? Yawa. To amma kaga duk da haka aka hana ka ɓannata ruwa. Shi yasa ko cikin arwalla kaga mutum ya ci ko wannan buta da ake ce ma ɗayiru, wannan katuwar butar bul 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 bul, kayan arwalla ka tashi. Wannan shari'a ta hana ka. An fahimta? Saboda me? Saboda shari'a ba ta son israfi, ba ta son ɓanna. Sannan na biyu, waɗannan hadisan na nuna mana cewa shari'a tana kula da lafiyar mutane.
Tunda mai yiwuwa in ka zo kai hitsari a cikin kana da wata cuta, akwai cutar da ta ɓangaren hitsari sai mutane su ɗauke ta daga gare ka. To dan kada ka zo ka yi hitsari ka cutar da lahiyar wani, wannan haramun ne. Kuma ko kai da kanka an hana ka cutar da kanka. Ka yi hitsari, ka shige ka yi wanka, mai yiwuwa ka ɗauki wata cuta. Wanda kaga duk wannan ya nuna cewa shari'a tana kula da wannan sosai. To mu je gaba. Wa an rajulin sahiba annabi sallallahu alaihi wasallam, an karɓo daga wani mutum wanda sahabi ne na annabi alaihi salatu wassalam, annahu qala, sahabin nan na annabi yake cewa naha rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi alaihi salatu wassalam yayi hani an taghtasila almar'atu, mace ta yi wanka, bi fadli rajuli, da sauran ragowar ruwan namiji wanda ya wani da su ya raga, awin rajul, ko namiji yayi wanka, bi fadli mar'a, da sauran ragowar ruwan mace. Sai ya ce wali yaghtarifa jami'an, su haɗu su yi a tare, yana kwalwa tana kwalwa, yana ɗiba tana ɗiba. Akhrajahu Abu Dawud. Amma wali yaghtarifa jami'an ana nuhi abu nau kenan? Ɗaya daga cikin biyu, mutum da matar shi sun zo za su yi wanka, su taru su yi a tare, ko mutum da muharramar shi a wajen arwalla. Ƙaunar kace kun zo za a yi sallah, a ga so yana da ruwa, kana sa hannu kana ɗiba kana arwalla, tana sa tana ɗiba tana arwalla, ba zancen wanka muke ba na. An fahimta? Yawa, to kenan kaga gwamro wannan kaɗai zai yi. Ko da yake mun ce man satar musulman. Yawa, akhrajahu Abu Dawuda, al-Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, wan Nasa'i da Imam an-Nasa'i. Ibn Hajar ya ce wa isnaduhu sahihun, kuma isnadin wannan hadisin ya inganta. To wannan hadisi na farko kenan. Na biyu sai ya ce wa ibn Abbas, an karbo daga Abdullahi ibn Abbas, ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, cewa Annabi alaihi salatu wassalam kana ya kasance yaghtasilu, Annabi yana wanka bi fadli Maimunata, da sauran ragowar ruwan da Maimuna ta raga, radiyallahu anha, wanda ɗaya ce daga cikin mata Annabi alaihi salatu wassalam. Akhrajahu Muslim, shi kuma wannan Muslim ya rawaito. Kaga can an hana ko? To nan kuma Annabi yayi sallallahu alaihi wasallam. To akwai bayani kenan. Wali ashabi sunan, ma abuta sunan al-arba'a, su dai ne al-arba'a, Abu Dawud da Tirmidhi da Sa'i, Ibn Majah. To sun rawaito cewa ihtasala ba'du azwajin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, ɗaya daga cikin matan Annabi alaihi salatu wasallam ta yi wanka fi jafnatin, a cikin wani mazubi, irin baho ɗin nan ko roba ko kuma kwano ko babban akushi wanda ake zuba kaya a ciki, shi ne jafna, irin wanda za a irin wanki da sauransu ne. Faja sai Annabi ya zo, yaghtasilu minha, Annabi yana wanka daga wannan ruwan da ta raga. Faqala, sai ta ce inni kuntu junuban, ta ce ni wani lokacin da na yi aiki da ruwan nan ina da janaba. Faqala, sai Annabi ya ce innal ma'a, lalle su ruwa, la yujnibu, ba sa janaba. An fahimta? Malicin sahabu Tirmidhi, Tirmidhi ya inganta wannan hadisi, wa Ibn Khuzaima da Ibn Khuzaima. A taƙaice hadisan na abin da suke nufi, hadisi na farko, Annabi ya hana kai aiki da ruwan da mace ta raga, kuma ya hana mace ta yi aiki da ragowar ruwan da namiji ya aiki da su. Daga baya shi da kanshi ya yi wanka da sauran ragowar ruwan ɗaya daga cikin matan shi. Sai malamai suka ce wannan ya nuna wancan hani da ya na farko ba na haramci ba ne, wato na mafi kyau ne, karahatu tanzih, barin shi shi yahi, amma in kayi ba a cewa kana da zunubi. An fahimci wannan kenan? Babu cin karo tsakanin hadisan. Wancan hani mai sassauci ba na haramci ba ne, wannan kuma na biyu din shi ke nuna hanin na farko ba ana nufin haramun ba ne. Yawa,
Malam, 'yan Shi'a na raddi kan waɗanga hadisi.
Ita saboda bai san hadisin ba, bai san ilimin hadisi ba ne. Ka sa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ko kwanan baya ina gayyana, ilimin hadisi ilimi ne wanda ake zuwa a zauna a koya wajen malamai, shekaru kake kwashewa kana koyo. To wannan zai sa duk hadisin da za a kama za ka ji a natse, za ka warware matsala. An fahimci wannan? Amma in ka zo kawai ka yi karatunka na sama-sama, Yanzu kamar wanda bai san ilimin hadisi ba, kawai ya zo ya karanta waɗannan hadisai ce to kun ga hadisan ma na cin karo da juna. Kai ne ke cin karo da duwatsu malam, ba kai karatu ba ne. Imamul A'imma Ibn Khuzaima yake shelanta ma jama'a, ya ce duk wanda ya san hadisi biyu masu cin karo da juna ce kasu a wurina, ni zan maka washin bakin su, zan nuna ba su cin karo da juna. Ai wannan ne yasa malamai irin su al-Imamu At-Tahawi da su Ibn Qutayba da makamantansu suka rubuta littattafai domin tattauna hadisan da in kaga zahirinsu za ka yi tsammanin kamar suna saba ma juna. To kuma inda wannan za ka rosa hadisai ko, to kuwa Qur'ani akwai irin wannan ayoyin da in ka karanta su in baka da ilimin Qur'ani sai ka zama suna jayayya da juna ne. Littafi sukutum da guda al'allama Muhammad al-Amin Shinqiti ya rubuta kan ayoyin da in ka ga zahirinsu kamar akwai saɓani, kamar akwai saɓani, amma ba saɓani. Ya sa mai daf'u ihami al-idtirab an ayatul Qur'an. An fahimta? Kenan wannan abu ne yana buƙatar ilimi, abu ne yana buƙatar ilimi. Galibi ilimi ne ake ma shiga sharaba shanu a ƙasashen da wanda malamin ne wani ma sai ya shi da kai sai ya ga cewa shi jahili ne, sannan ya tafka ɓannan shi, ci duk da ban yi karatu ba na san haramun ne. To wahayi aka yi ma, ka ce ba kai karatu ba, ka ce kai jahili ne, ba ka da ilimi, kuma ka ce amma kaka kai ɓanna. To a nan da ya ce an rajulin sahiban nabiyya, daga wani mutum wanda sahabi annabi alaihi salatu wassalam. Kaga a nan kamar yadda muka karanta karatun mustalahul hadith, jahala, rishin sanin marwaici in cikin sahabbai ne la yadur, bai cutarwa, saboda sahabbai dukkan su adilai. Shi yasa a cikin sunan Abi Dawud, tabi'in da ya riwayar hadisin yake cewa ya rawaito hadisin nan daga sahabin da ya kai shekara 4 tare da Annabi alaihi salatu wassalam. An fahimci wannan? To sannan kuma ruwan da mutum yake mu'amala da su iri biyu ne. Akwai ruwan da lokacin da kake wanka suke zuba suke ɗiga, wannan ba su da wata matsala. Kamar kana kwasuwa kana watsowa, duk yadda aka inda cikin wani mazubi ne kake wanka, sauran sai sun koma. To kaga mai waswasi sai ka ji ya ce ma shi wallahi ruwan da mai ka wanka da su yaske suna da tsarki, wai saboda wai lokacin da yake da janaba in ya kwaso ya zubo suna koma ciki. Bal ba masu waswasi kare, mutane da yawa da ba su da ilimi game da addini, za ka ji mutum ya ce ma wai in kana da janaba in ka saka hannu a ruwa to ruwan sun lalace. Babu irinsu? Akwai irinsu, akwai su. Ko a ce wai in mutum yana da janaba ma in ka ba shi hannu kamar ka ba mai najasa hannu. Abu Huraira radiyallahu anhu wata rana kawai sun haɗu da Annabi alaihi salatu wassalam, kawai sai ya salale ya je ya gudu ya wanka ya dawo. Annabi ya ɗan bincika ina Abu Huraira, ya ce a baya. Da ya dawo ya ce Abu Huraira na lalabe ka na rasa ka, ina kai na neme ka na rasa. Ya ce wallahi ya Rasulullahi ni kuntu junuban, ya ce ina da janaba ne, fakaritu an ujalisaka, sai na kyamaci in zauna tare da kai ina da janaba. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce subhanallahi, sarki ya tabbata ga Allah, innal mu'mina la yanjus, shi mumini bai zama najasa. Janaba da ta hito gare ka abane na hukunci da ya rataya a wuyanka, amma ba wace za a ce ga ta kana taba ta kana jin ta da hannunka janaba ce. An fahimta? Janaba hukunci ne da yake rataya a wuya, amma ba wanda za a ce gashi za ka taba ba ka shiga janabar kana taba da hannunka. An fahimci wannan? Shi yasa lokacin da annabi yake ce ma Aisha radiyallahu anha, ya ce mata la nawili lil khumra, ya ce min kamin dadduma, kamin dan tafi, wani dan tafi akwai ƙarami haka, annabi ya ce ta kawo. Tace inni haidun, tace ina jinin al'ada. Yace inna haidataki laysat fi yadiki, ya ce jinin al'adan nake ba ga hannunki ke ba. Kina wannan ya nuna in kana da janaba dan ka taɓa wani ba a cewa wannan abin ya zamanto najasa. To kenan idan mutum ya zo su da matar shi suna wanka, kaga yana ɗiba tana ɗiba, suna watsa tana watsawa, ruwan na iya kuma wannan duka la ya gudu.
Malam, sai dai Qur'ani, sai dai Qur'ani ko.
A game da me?
Ka ce kamar mutum shi na da yansa ya taɓa wani abu ba an ce sai dai Qur'ani.
Eh, a'a, muna nuhin najasa wannan ai ta taɓawa. Yanzu ba muna maganar hukuncin taɓa Ƙur'ani ba ko ba a taɓawa. Cewa da ake Ba ka taɓa ƙur'ani in kana da janaba, ai ba dan najasa na ga hannunka bai ta yadda in ka taɓa ƙur'ani sai an ce a goge ta. Hukunci ne muka ce da ya rataya a wuyanka. Ka fahimta malam? Yawa. Amma abin da ake kira alma'ul musta'mal, alma'ul musta'mal shine ruwa ne, misali kayi arwalla, arwalla ka sai ake tare ruwa. Misali mutum ne kamar yanzu misali cikin sanyi, ka zo kayi arwalla cikin roba, ruwan sun taru. Wannan su malaman fiqh ke ce ma alma'ul musta'mal, ruwan da kayi aiki da su. Ko kuwa a kayi wankan janaba, ruwan sai suka taru wuri guda. To me hukuncin aiki da wannan ruwan? Shine malamai suka ce har yanzu dai waccan ka'idar za a koma ma. Idan ɗanɗanon su bai sake ba, a kalar su bata sake ba, iskan su bai sake ba, kana iya sake yin wata arwalla ta biyu da su. An fahimci wannan? Wannan wani lokaci in kana cikin birni, kana cikin gari, kana gana akwai ruwa ko ina, za ka kamar wannan karatun bai da fa'ida. Wani lokaci sai ka shiga daji. An fahimta? Ai ba banza bai sa ga malaman fiqh suke tattaunawa. Mutum ne ya zo zai arwalla, ya zamanto a gindin icce adda ruwa kuma bai da abun ɗebowa. Ya za ka yi? Kaga in kana cikin gari wannan matsaloli sai ka ba su da fa'ida, amma sai ka samu kanka a wannan yanayi. Sai a ce ruwan da suka shiga bakinka me ya hukuncin su? Ina za ka fahimci wannan? Mutum ya zo cikin daji gashi babu ruwa, amma ya zo ƙarƙashin wani iccen da yana hangen ruwa ƙasan shi. To sai yana da ɗan tiyo ko kuma irin rassan itacen nan da ke da huduwa, ai za ka jawo wa ba maki sai sun shigo cikin bakin sannan ka zuba. To me hukuncin aiki da su? Akwai magana ko babu? Ko yanzu wanda kake ganin wani lokaci akan samu wannan mutum ne yana so ya yi tsari, ya rasa kwano ko sai ɗibi ruwa bulbulbul ya zuba baki, ya cika baki, sai ya zo ya yi tsari tsarar kuma ya zuba. Ana yin su ko babu? Kaga wannan ruwan suna buƙatar a san hukuncin su. Su ma in sun canza wancan hukuncin suke ɗauka. An fahimta? Yawwa.
حتى ولو كان الإنسان في الصحراء.
A?
حتى ولو كان الإنسان في الصحراء.
Game da?
بهذا الماء.
In ruwan sun lalace ba a kiransu ruwan arwalla ko ruwan ibada, sai dai a babin al'ada kuma. An fahimci wannan? Yawwa. Sannan kun ga wannan ya nuna cewa Annabi alaihi salatu wassalam da yake cewa wal yaghtarifa jami'an, kaga yana daga cikin babin mu'amala mai kyau mutum yayi wanka tare da matar shi. To da yawan mutane in tana sabuwar amaryar nan duk wata sunna sai an yi. Amma yadda waɗansu maza ke cewa wai takon biyu, zai ce wai matar shi takon biyu. Me ma'anar takon biyu? Wai da ta a hirin ɗa biyu, ɗa uku ɗin nan, ɗa huɗu, a to shi kenan. Yanzu sai har mata akwai masu wannan tunani. Tana ɗa huɗu ko biyar da an ta ce a da na ya huce yanzu. To amma ba za ta yadda ba ta tsufa ba sai ka ce za ka yi sabuwar arme kuma. Ce ni yanzu ina shekarun daga nan da za ka ƙara ni. Shi yasa wani lokaci yana cikin hira da raha, in ka ce mata ke yarinya, ta ce wa yarinya in ayi ƴaƴa huɗu, ka ce min yarinya, haba ni dattijuya ce. To amma gobe kuma in hira ta yi daɗi ka ce to tun da dai kin tsufa yanzu, kin ga dama Allah ya ce masna, to zan yi ƙari, ni yanzu na tsufa, ka dube ni da ƙarfin nan. Kuma dama kun san galibi mata su da wannan ɗabi'a sama da maza. Akwai lokacin da mace ba ta son shekaru sam. Na daga cikin abin da mata ba su so, ka tambaye mace shekara ki nawa, ba su son wannan tambayar. Kuma ni ba ni ganin laifin su. Dan Imam Malik ma ya ka tambaye shi game da shekaru sai ya ce a bar wannan magana. Yace saboda in ka gaya mutum shekarun ka ɗayan biyu ne, in ya ga ya tsoye ka sai ya ce kai ya shi ma warin kanan mu ne. To inda akwai matsayin da yake baka yanzu, misali kai malamin shi ne, yana jin cewa ka girme shi, sai da ka gaya mai sai cewa kai wanin kanan shi na uku ne, to sai ga ya ce ka shi ma za a samu matsala kenan. To kuma in kai shi shekaru sun tayi da yawa ce kai yadda muke ganin ka ashe tsoho ne, kaga har yanzu kuma akwai me akwai maza, to sai kai shirunka nawa ne shekarun ka, sai ka ce a ba su ba ne masu muhimmanci, a dai karatu. To haka mata ba sun tambaye shekaru. To kuma wani lokaci in tana so ta rena ma da hankali, to a lokacin take son shekaru.
Ka ce mata ƙauna ta, sai ce haba ne, ina ma dai ka ce yanka ko kuma ka ce tantinka, saboda yanzu nan girma tana so ta nuna ma ta rena ka. An fahimta? To dai a sunna Annabi alaihi salatu wasalam yakan yi mu'amala mai kyau da iyalin shi, daga cikin yana wanka tare da su. Sannan Aisha takan kama kashi ta gurgura, sannan ta baiwa Annabi shi ma ya gurgura, kuma inda ta aza bakinta ne yake aza. Yanzu dan Allah daga cikin mu nawa ke yin wannan? Kun zo ka so kaza, kai ka so ta da kuɗinka, ko ka so wani bankararren zabo, sai ta kama sai ta hisga kahon nan, abinda ta rago sai ta ce amshi. Kaga ya akwai magana ko? Sai mutum ga kamar ta rena ka. To shi Annabi alaihi salatu wasallam in Aisha ta kama ta gurgura yakan amsa, saboda me? Wannan zai faranta mata rai, za ta ji cewa yana son ta. In ta sha ruwa, inda ta aza bakinta nan yake azawa. An fahimci wannan? Amma ga maza da yawa ba su mu'amala mai kyau da iyalinsu. Kamar ita mace ba ruwanta da matsayinka, kai babban malami ne, ya ita da ka shigo gida miji take ne. To in ba haka ba, duba mu'amalar su Aisha da Annabi alaihi salatu wassalam. Akwai lokacin da ka karanta hadisin za ga mu'amala ce ta mata da mijinta. An fahimta?
Amma wagga magana ba da gwabraye na.
A? Ina ganin sai sun tare ka da su ma duka siyan maka ne. To wannan a taƙaice dai game da waɗannan hadisan daga cikin abin da suka kumsa kenan, saboda yanayin lokaci sai mu kwana, tunda ina ganin minti 6 suka rage wa sallah, saboda samu a kiran sallah.